Tashe da ake yi a watan Ramadana, na san ba a yi a birane. Da zaka tambayi yara ƙanana na birane, ba za su ce maka ga yadda tashe yake ba. Amma mu da yake mutanen karkara ne, mun taso a karkara, kaddara ne ta kawo mu birni, kaga mun san tashe. Saboda haka tashe dai maguzanci ne, gargajiyanci ne. Domin manufar yin tashe a gargajiyance shine a samar da wani abin da zai ɗauke hankalin mai azumi, ya wato karanta masa yinin, ya zamto ya shagaltu da shi, don kada yunwa da kishi ɗin da ke fama da ita Ya dame shi.
ya dame shi.
To kaga wannan abun inda ya kamata ne da sai a ce to a shagaltar da shi da karatun Alkur'ani ko da zuwa gurin tafsiri ko da wani abun da yake ibada ne, amma kuma da wani abun da yake wasa ne. Wasan nan akwai ƙarairayi a ciki.
Akwai.
Domin akwai wani abun da ya kama da drama ko ya kama da fim. Yarinya ce ba ɗaura mata aure ba, tana budurwa, amma yanzu da tashe sai ta zamto amarya.
Haka ne.
Ko ta zamto an kawo mata kayan toshi, ta bi gida gida tana gwadawa. Ko kuma mutum ne shi ba ɓarawo ba, amma ɗaura masa igiya ana yawo da shi, ana ce masa ɗan dukuni ne, sai an baka kai da gidan kuwa ne, sai an irin waɗannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa na amince da wani gida a tsakiyar aljanna.
sai an
Na lamunce wa mutane wani gida a tsakiyar aljanna ga mutumin da ya bar ƙarya ko da da wasa ne. Musulmi ba a so ya yi wani abin da yake ba gaskiya ba.
Ko da wasa ne.
Ko da wasa ba a so musulmi ya ƙarya. In za a yi wasa, a yi wasa da wani abu, amma ban da ƙarya. Saboda haka wato ban da abin da ke cikinsa na maganganu marasa kyau, banda abin da ke cikinsa na ƙarya, banda abin da ke cikinsa na kwaikwayo da abin da kwaikwayon abin da yake sabon Allah ne. Duk da yake cewa na san masana harkar Hausa masu damuwa da adabin Hausa za su ce wannan ayi kashe kasuwarsu ne. Yawa bayan Allah, ko kuna magana ne ta mahanga ta gargajiyanci, nan kuma muna muku magana ne a mahanga ta shari'ar musulunci.